Yanzu yanzu yanzun nan ƙasan Iran ta yi attacking ɗin ƙasan Isra'ila. Ita ma ta kai a Central Isra'ila, ta kai hari, mummunan hari ƙasan Isra'ila. Inda ƙasan Yemen ma suke taimakon su, su ma sun kai hari ƙasan Isra'ila. Yanzu yanzu ƙasan Yemen su ma suka yi launching ballistic missile zuwa ƙasan Isra'ila. Su Iran sun yi amfani da Fatah missile wanda yake tafiyan minti 13 zuwa 15 zuwa ƙasan Isra'ila, da kuma drones wanda ake controlling ɗin shi daga ƙasan Iran, shi ma sun harba shi, sun harba drones. Yanzu dai makusantan ƙasan Isra'ila. Abin da ya burge ni da wannan harin da ƙasan Iran ta kai ƙasan Isra'ila shine ƙasan Yemen ta shiga wannan faɗan. Tunda su ma joint operation ne tsakanin ƙasan America da ƙasan Isra'ila suke kai hari ƙasan Iran. Suka yi amfani da Abraham Lincoln, suka yi amfani da F-22, F-35 America ta yi amfani da shi, ita ma Isra'ila ta yi amfani da F-35 wurin kai hari ƙasan Iran. To su ma yanzu ƙasan Yemen ta taimake su. Yemen inda su Isra'ila ɗin, musamman gidan jaridun ƙasar Isra'ila suka sa cewa sun kashe mutane biyu a harin. Sun kashe chief judge na ƙasan Iran da kuma general na hafsoshin soja na ƙasan Iran. Sun kashe chief judge da general. Amma har yanzu gidan jaridan ƙasan Iran bai bayyana cewa ko an kashe su ko ba a kashe su ba. So har yanzu ba mu samu labarin kashe su ko ba a kashe su ba. Har yanzu ba wannan labarin kashe shi ko ba a kashe shi ba. Su dai yanzu ƙasan Iran sun yi launching ta attack zuwa Central Isra'ila. Wurare da yawa suka kai attack. Sun yi amfani da missile, sun yi amfani da drones. Su kuma ƙasan Yemen sun yi amfani da drones. So wannan faɗan ba zai ƙare yanzu ba fa, faɗa ne wanda za a gwabza shi, ba ƙaramin faɗa za a yi ba. Saboda America sun ce su suna so su yi attacking ɗin missile arsenal na ƙasan Iran, wato rumbun makamai na missile na ƙasan Iran, da kuma inda jami'an tsaro, Ministry of Defense, za su yi attacking ɗin Ministry of Defense. Su wato manufan ƙasan America da Isra'ila, suna so su kifar da gwamnatin Ayatollah Ali Khamenei, Supreme Leader na ƙasan Iran. Wato gwamnatin Islamic Republic Guard Corps of Iran, suna so su kifar da ita ne. Wato suna so su ɗaura Reza Pahlavi, wato tsohon sarkin nan shekara 45 wanda ya yi ruling, ɗansa wanda yake ƙasar Isra'ila yanzu. To shi suke so su ɗaura a matsayin shugaban sarki. Suna so su dawo da sarauta irin sarautar sarki Reza Pahlavi. To shi suke so su dawo da shi. Shi kuma puppet ne na ƙasar Isra'ila da Amerika. Wato ɗan aike ne, ɗan aiken ƙasar Isra'ila da Amerika ne. To shi suke so su dawo su ɗaura. Suna so su kashe Ayatollah Ali Khamenei, shugaban ƙasar Iran, sojoji gaba ɗaya suna so su destabilizing ƙasar Iran, sai su kifar da gwamnati, sai su ɗaura wani gwamnati. Abin da suke so su yi kenan. Yanzu haka ma shi Benjamin Netanyahu yana kira wa 'yan ƙasan masu zanga-zangar ƙasar Iran su fito su ci gaba da zanga-zanga na kifar da gwamnati. So suna so su yi collapsing regime ne, amma ba za su yi nasara ba. Bari mu ga yadda abin zai kasance.